13 ga watan Rajab rana ce na tunawa da haihuwan Imamu Aliyu bin Abi Talib alaihi salam, wanda ya zo a cikin ruwayoyi cewa lokacin da mahaifiyarsa ta ji naƙudarsa a cikin cikinta, tana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ta rasa ya za ta yi, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, ta rasa ina za ta je ta fake. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani mu'ujiza, a nan take ɗakin Ka'aba ya tsage ta shiga. Malamai na Shi'a da na Sunna duk sun tafi akan cewa Imamu Aliyu bin Abi Talib an haife shi ne a cikin ɗakin Ka'aba. Wannan yana ɗaya daga cikin fifiko da daraja na Imamu Aliyu alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance da Imamu Aliyu tun lokacin da aka haife sa, shi ke kula da shi, shi yake ba shi tarbiyya, shi yake ba shi ilimi. Kamar yadda aka ruwaito daga shi Imamu Aliyu alaihi salam yana cewa, na kasance ina bin manzan Allah kamar yadda 'yar ƙaramar raƙuma take bin mahaifiyarta. Duk wani abin da ya ci, ni ma sai ya tattauna min shi ya saka mini a baki. Duk wani abin da ya sha, ni ma sai ya bani na sha. Duk inda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ka ga Imamu Aliyu karamallahu wajahu. An ruwaito daga Imamu Aliyu alaihi salam yana cewa manzon Allah ya sanar da ni babi 1000 na ilimi. Kowane babi yana buɗe babi 1000 na ilimi. Kaga idan muka haɗa gabaki ɗaya, manzon Allah ya sanar da shi babuka na ilimi miliyan. Wannan ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofan shiga wannan birni. Duk mai niyya ya shiga wannan birni to ya biyo ta ƙofa. Wannan shi ke tabbatar da cewa Imamu Aliyu bin Abi Talib shi ne magajin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, khuliqtu ana wa aliyun min nurin wahidin. An halicce ni ni da Ali daga haske guda ɗaya. Kamar yadda ya tabbata a cikin littattafan Shi'a da na Sunna, ba a samu wani sahabi wanda aka ruwaito darajojinsa da falalolinsa da ruwayoyi ingatattu ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar Imamu Ali. Yawancin falaloli da darajojin da ake ruwaitowa na wasu sahabbai za ka samu duk daga baya ne aka ƙirƙiro, musamman a lokutan mulkin Banu Umayya da lokutan mulkin Bani Abbas aka dinga ƙirƙire-ƙirƙiren ruwayoyin darajojin wasu sahabbai. Amma Imamu Ali, shi'atan da sunnatan duk sun yi ittifaƙin ruwayoyinsa mafi akasari ingantattu ne, sun fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ranar haihuwarka da ranar wafatinka da ranar da za ka tashi a gobe alkiyama.